Ana amfani da wannan da suke ce masa ma'ajun sukkar. Idan an ce ma'ajun, shine wasu abubuwa ne na garin maganin da ake haɗa su da ruwa. Wasu sai an sa zuma suke zama ma'ajun, wasu kuma in babu zuma akan ce akan yi amfani da su ne a matsayin asir. Waɗannan abubuwa guda uku suna da tasiri wajen magance cutar hawan jini da cutar suga. Shine aka ce mutum ya samo kamiya, kamar adadi kenan, na garin habbatu sauda, kada ya wuce ratl ɗaya. Ratl, Larabawa suna amfani da shi kamar wani abu ne mai kamar magwaji. To mu tun da bamu da shi, sai mu ce ai amfani da gwangwanin madara guda ɗaya. Na biyu, sai ai amfani da gwangwanin madara na garin hulba, shi ma guda ɗaya. Na uku, sai a samu rabin gwangwanin madara na garin qasdal hindi. Na huɗu, sai a samu garin gwangwanin madara na ƙishir ruman. Waɗannan abubuwa guda huɗu idan aka haɗa su waje ɗaya aka gauraya, ana so mutum ya dinga ɗiban ƙaramin cokali a ruwan zafi. Ƙaramin cokalin ba sai ya cika ba. A ruwan zafin kar ya wuce fiyo wata guda. Bayan ya tafasa sai a zuba, sai a gauraya. Ana so da safe kafin mutum ya karya ya sha, da yamma bayan ƙarfe 4 ya sha. Idan mutum ya sha ƙarfe 7, 7, 8, 9, 10, 11, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, awa 9. Idan ya sha ƙarfe 4, sai ƙarfe 5, ƙarfe 6, ƙarfe 7, ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11 zuwa 11:30 sai ya sha. In kuma yana bacci da wuri sai ya sha kaman in safe ƙarfe 9 ne, to da yamma kuma ana so ya sha ƙarfe 7, awa 7. Wannan ana so ƙaramin cokali a sha shi da safe, ƙaramin cokali a sha shi da yamma, ƙaramin cokali a sha shi da kuma da daddare. So kaga lissafin mu ya dawo baya kenan. In ka sha ƙarfe 7, 8, 9, 10, 11, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, awa 9 kenan. Sai mu ce ƙarfe 5, ƙarfe 6, ƙarfe 7, ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11, awa 7 kenan. Wannan shine interval ɗin da aka samu. Can awa 9, nan kuma awa 7. To idan aka sha shi, ana so a sha shi ƙaramin cokali shi ma a ruwan zafi, kar ya wuce ruwan pure water. In ya wuce pure water, ya wuce 40 cl kenan. Wannan ma yana magani sosai kuma yana da tasiri akan cutan da ya shafi cuta na diabetes. To ana maganin cutan suga da hawan jini ta hanyar samo saiwan yaɗiya da kuma ganyen yaɗiya. Saiwan yaɗiya ita kaɗai aka same ta, aka wanke ta, aka niƙa, aka daka, ana iya sanya mata garin habbatus sauda da garin hulba, a yi mixing ɗinsu, ana shan rabin ƙaramin cokali. Don ana shan ƙaramin cokali zai iya saukar da sugan gaba ɗaya. Ana so a sha shi a wuni shi ma, da safe da kuma yamma. Sannan bayan nan 'ya'yan rai ɗore su ma ana niƙa su da su da ganyen rai ɗoren, ana shan su a ruwan zafi a matsayin magani na diabetes. Waɗannan duka magunguna ne da da izinin Allah in ana amfani da su za a samu sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.